Don ya zo ne a hadisi cewa kowane shugaba in ya taso gobe kiyama, yana fitowa kabarinsa za a ɗaure shi da mari, sai adalci ne zai kwance shi, sai an yi hisabi an ce shi adali ne sannan za a kwance. Ba ka shi, amma sauran mutane za su fito ba sarƙa, amma shi da sarƙa zai fito. Yana fitowa cararraf za a ɗaura mishi sarƙa. Sai an yi hukunci, ko da mai adalci ne, sai an ɗaure shi da sarƙa tukunna, sai an yi hukunci an ce ya yi adalci sannan a kwance sarƙa. To kun gani kenan, kaga duk lokacin da aka ce kana da muƙami, akwai ɗawainiya a kanka, tambayoyinka kuma zai fi yawa. To in ba manta ba na ce to babban muƙamin da ya fi kowane muƙami, muƙamin muƙamai, shine a yi kai musulmi ne. Muƙamin musulunci, a ce kai musulmi ne, ya fi kowane muƙami, har ya fi ka zama mutum. To babu ɗawainiya tare da shi? Tambaya, ba ɗawainiya tare da wannan matsayi? Akwai. To meye wannan ɗawainiya? Me ya raya ta a wayanmu a matsayinmu na musulmi? A matsayinmu na musulmi, abin na farko ya rataya a wayanmu mu san addinin nan. Na biyu, ya rataya a wayanmu mu aikata addinin.